Kanin labaran duniya. Jami'an sa kai tare da sojojin Najeriya sun kutsa kai makoyar Bello Turji da ke jihar Zamfara, inda suka hallaka yaransa kimanin 100. Fashewar na'urar rarraba wutar lantarki a birnin Bangi na Afirka ta Tsakiya ya hallaka ɗalibai da ke tsaka da zana jarabawa aƙalla 29. Sakataren tsaron Amurka ya ce ko shakka babu hare-haren ƙasar sun lalata tashoshin nukiliyar Iran, a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Iran ɗin ta kada kuri'ar janye ƙasar daga yarjejeniyar Hukumar Makamashi ta Duniya IAEA. To jama'a, assalamu alaikum. Jami'an sa kai tare da tallafin gwamnan jihar Zamfara sun kai farmaki a maɓoyar 'yan bindigar nan Bello Turji da ya addabi mutanen yankin, inda suka yi nasarar kashe sama da yaran shi 100 a wani bata kashin da aka kwashe sa'o'i da dama ana fafata. Tsawon shekaru waɗannan 'yan bindigan da ke ɗauke da makamai suka kwashe suna kisa da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Ibrahim Malam Tulo ya haɗa mana wannan rahoto.
'Yan sa kan sun kai samaman ne a ranar Talata da ta gabata tare da tallafi na jami'an hukumar farin kaya da nufin tarwatsa sansanin ɗan bindiga Bello Turji. Dukkan da yake ba a same shi ba, amma an kashe masa yara sama da 100. Dokta Yahuza Ahmed Getso mai fashin baki ne akan harkar tsaro a tarayyar Najeriya ya yi tsokaci a kai.
To idan ta tabbata bayanan da suke fitowa dangane da sakamakon wannan farmaki wanda aka kai wa maboya ko mazauna ko mafaka ta shi Bello Turji, wannan ana iya cewa an yi wani abu na a zo a gani kuma abin yabawa. Kuma in ta tabbata yawan maharan da ake maganar cewar an samu kashewa kuma shi kanshi ya sha da kyar. To yar manuniya ta nuna cewar lallai gwamnatin jihar da mutanen jihar sun yi ta maza kuma sun yi da gaske da niyyar cewar za a iya yin abin da ya kamata.
To ganin yadda ake cikin aikin noma a irin wannan lokaci, to ko wannan farmaki zai iya tasiri na sama ma mutane sa'ida su yi aikin noman su yadda ya kamata? Na ma dai Dr. Yahuza ya amsa da cewa.
To a nan fa gizo yake saka, saboda ai muna iya ɗaukar kimanin satuttuka 6 da suka wuce mai duban menene ya faru. Jami'an tsaron Najeriya waɗanda ba zan bayyana ko su wane ne ba sun kai hari a satin farko da sati na biyu da sati na uku da sati na huɗu da sati na biyar da sati na shida wanda muke ciki yanzu. Amma bayan kai harin nasu suna fitowa su bar baya da ƙura inda suke barin wato maharan da su ƙare ɗaukar mataki akan garuruwan jama'a inda suke korarsu suke kore musu abinci. Saboda haka ga tunda wannan abu kuma ya zo da damuna, to abin zai ƙara ta'azzara domin za su yi amfani da damar domin tabbatar da cewar sun hana noma a guraren da ya kamata.
Ibrahim Malam Cillo, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnan jihar Kebbi da ke Najeriya, Dr. Nasir Idris, ya bayar da shawarar yanke hukuncin kisa kan mutanen da ke taimakawa 'yan bindiga da bayanai. Gwamnan ya yi wannan furucin ne a yin ziyarar jaje da ya kai wa iyalan waɗanda suka mutu a hare-haren 'yan bindiga da suka kai a ƙananan hukumomin Zuru da Yabo da Danko na jihar. Cikin fushi gwamnan Nasir ya sha alwashin kare jama'a daga munanan hare-hare. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe dakarunta 17 yayin wani ba ta kashi da 'yan bindiga a karamar hukumar Bangi na jihar Neja. Yammacin ranar Talata da ta gabata, dakarun rundunar sojojin Najeriya ta yi gumurzu da 'yan bindigar ɗauke da muggan makamai a wannan yankin mai fama da matsalolin tsaro. Cikin wata sanarwa, muƙaddashin daraktan ayyukan rundunar da ya samu hannu na cewa a yi amfani da sojojin ƙasa da na sama a yayin ba ta kashin. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta bayyana cewa ƙungiyoyi sama da 100 sun gabatar da takardun neman zama jam'iyyun siyasa na ƙasa. Akan haka muka ji ta bakin kakakin hukumar Zainab Aminu, ga kuma abin da take cewa.
Kamar yadda muka sani, yana ɗaya daga cikin ayyukan hukumar zaɓe yin rijista wa ƙungiyoyi da suke so su juya zuwa jam'iyyu na siyasa. To a halin yanzu muna da 110 wanda aka karɓa, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take na karɓan wasan lokacin da aka gindaya don hakan bai wuce ba. So akwai abubuwa da aka tanadar na idan sun kawo wannan buƙata tasu za mu duba mu ga in sun cika dukkan ƙa'idodin da ya kamata a masa rajista, sai a yi musu rajista su zama jam'iyya na siyasa. Duk wanda aka ga akwai ƙa'ida abin da ya kamata a ce sun sa ba su saka ba, ana jan hankalinsu da yin haka saboda su yi a kan lokaci su kuma kawo a zo a masa rajista.
Zainab Aminu, kakakin hukumar zaɓen Najeriya. To wani haɗin jirgin ruwa kan kogin Neja da ke iyakar Nijar da jamhuriyar Benin ya yi sanadin mutuwar mutane 13, kamar yadda mazauna yankin shika shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Rukayya Abba Kabar na ɗauke da cigaban labarin.
A Al'ummar ƙauyen Gaya da ke kan iyakar Jamhuriyar Nijar da Benin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa zuwa yanzu mutane 13 sun mutu, yayin da aka ceto wasu da dama da ransu, kuma har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Bayanai sun ce jirgin ruwan ɗauke da mutane mafi yawa 'yan asalin Jamhuriyar Nijar da kuma kayansu, bayan isar sa tsakiyar ruwa ne kuma ya fara tangal-tangal kafin daga bisani ya kife. Babu cikakken bayani kan dalilin kifewar jirgin, sai dai kuma ana yawan samun irin wannan haɗari a sakamakon ɗaukar kaya da mutane da yawan su ya wuce kima da irin waɗannan jirage ke yi. Rahotanni sun ce ko a watan Agustan 2023 sai da irin haka ta auku a dai kan wannan ruwa, inda mutane biyu cikin guda shida da ke cikin jirgin suka mutu. Hakan ce dai ta kasance a watan Fabrairun 2019, inda nan kuma mutane 43 cikinsu har da mata da ƙananan yara suka mutu bayan da jirgin da suke ciki ɗauke da mutane da kayan abinci ya kife a dai cikin wannan ruwa.
To a jiya Laraba jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar tarayyar Turai a birnin Yamai ya gana da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine. Jami'in yana mai bayyana cewa wannan taron wata dama ce ta nuna gaskiya da mahimmancin sauya shafi da kuma ci gaba da kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin tarayyar Turai da Nijar. Ganawar da ta gudana a birnin Yamai na zuwa a wani lokaci da mahukuntan ƙasar ke ƙoƙarin ganin sun shawo kan matsaloli da suka jibanci tsaro da samarwa jama'a ababen morewa rayuwa. Kwana ɗaya bayan murabus a matsayin ministan kwadagon Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, makusanci ga shugaban ƙasa Paul Biya, ya sanar da shiga takara a zaɓen watan Oktoba da ke tafe. Ciroma ya sanar da shiga takarar ne cikin wata doguwar wasiƙa mai shafuka 24 da ya aika wa 'yan ƙasar Kamaru, wanda a cike caccaki mulkin Paul Biya na shekaru sama da 40, lamarin da ɗauki hankalin 'yan ƙasar a ciki da waje. Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Yawundi, ya yi tsokaci kan lamarin.
Na farko, akwai ɓangaren ƙasan Kamaru da suke nunawa babu wani tasirin da zai yi, tunda a da an ba shi alhakin ya haɗa kan 'yan hamayya a fitar da ɗan takara ɗaya tak, ya gagara. Maimakon ya yi haka, ya tsallaka ya koma man gwamnati. Mu hasali ma wa'in suna nunawa cewa ai gwamnatin ne ta shirya wannan maƙarƙashiyan domin ya fito ya yaudari mutane har shugaba Paul Biya mai ci ya sake ya zarce. Amma akwai wa'yansu da suke tunanin cewa wannan zai yi tasiri, musamman ma wa'yannan da suka kame kafofin yada labarai na social media suna fada da gwamnati, sun nuna cewa komin ƙarfin ginshiki, idan aka so macaccaka ana cire duwatsu ɗaiɗe, ginshikin zai rushe.
Farfesa Uba Ali Muhammad na jami'a a Yawundan Kamaru. Tumayyan kamfanonin ƙasar Amurka sun ƙudiri aniyar mai da hankali kan gine-gine da sauran hanyoyin ci gaba a nahiyar Afirka maimakon su ba da tallafi. Sun bayyana hakan ne a yayin wani taro da aka gudanar a Luanda, babban birnin ƙasar Angola. Ƙasar Amurka na neman sauyan kamun luddayi ne a nahiyar Afirka, lura da yadda kasuwanci a nahiyar ke neman kuɓuce mata. Ibrahim Malam Cillo ya ɗauke da ƙarin bayani.
An cimma wannan yarjejeniya ne yayin wani babban zaman taro na raya tattalin arziki wanda aka shirya da ya haɗa shugabannin waɗansu ƙasashen Afirka da wakilai na gwamnatin Amerika da kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu, wanda aka kammala a jiya Laraba. Ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da aka cimma a yayin wannan zaman taro da shine samar da wata babbar haɗa kai don gina manya-manyan wuraren adana amfanin gona, sannan da wata yarjejeniya kan gina layin turakan wutar lantarki mai tsawon kilomita 150,000 tsakanin ƙasar Angola da Demokuraɗiyyar Congo. Haka an tanadi waɗansu hanyoyin ƙarfafa hulɗa kamar a fannin gine-gine irin na zamani da yanar gizo, sannan da gina wata babbar tashar ruwa ta zamani a Sierra Leone mafi girma a yammacin Afirka, sannan da inganta hanyar samar da wutar lantarki ta hanyar madatsun ruwa a ƙasashen Rwanda da Demokradiyyar Congo. Mashawarci a fadar shugaban ƙasa ta Amurka Massad Boulos ya shaida cewa suna tunanin kafa kamfanoni da masana'antu maimakon ba da taimako zai fi bunƙasa tattalin arziki a tsawon lokaci, musamman ganin yadda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya taƙaita yadda ƙasarsa ke ba da tallafi ga sauran ƙasashe na ƙetare.
Akalla ɗalibai masu zana jarabawa shiga makarantun gaba da na sakandare 29 zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da wasu 260 suka jikata a Bangi, babban birnin Afirka ta Tsakiya, bayan fashewar na'urar transformer.
Ranar Laraba 25 ga wannan watan, yayin da ɗaliban su 5,300 ke tsaka da jana jarabawa BAC, wani transformer ya tarwatse a makarantar sakandare ta Barthelemy da ke Boganda. Ministan kula da ilimin ƙasar, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce fashewar ta haddasa rudani a tsakanin ɗalibai yayin da fargabar barkewar gobara ta mamaye zukatansu. Tun dai gwamnatin ta ayyana zaman makokin kwanaki 3 domin jimamin mutuwar ɗaliban. Wani rahoton ƙungiyar da ke kare halittun daji Donkey Sanctuary ta ce akalla jakuna miliyan 6 ake kashewa a kowace shekara domin sarrafa magungunan gargajiya. Tana mai cewa adadin zai iya haura miliyan 7 daga nan zuwa shekarar 2027. Rahoton ya ce ana jigilar fatan jakunan ne zuwa China wajen sarrafa magungunan yaƙi da cutar hawan jini da jinkirta tsufa da kuma taimakawa mutane masu matsalar haihuwa. To wayannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sakataren tsaron Amurka Peter Hegseth ya ce babu tantama hare-haren da ƙasar ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran sun samu gagarumin nasara, domin kuwa ba yadda Iran za ta iya kera makamin nukiliya. Peter, wanda ke gabatar da taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da babban hafsan sojojin Amurka, ya ce kamata yi duniya ta jinjina wa shugaba Donald Trump saboda wannan namijin ƙoƙarin da ya yi don dakatar da shirin nukiliyar na Iran. Ga dai abin da yake cewa.
Because it was under President Trump's leadership, because Americans are responding to him as commander in chief.
Saboda irin ƙoƙarin da shugaba Donald Trump ya yi a matsayinsa na babban kwamandan askarawan Amurka, mun kai farmakin da kowa ya tabbatar da cewa ya samu gagarumin nasara kan ƙasar Iran.
Press corps doesn't sound right about it. I'll bring us to the top for the moment, the highly successful strikes in Iran. Let me read the bottom line here.
Bari in tunatar da ku wani abu, shugaba Trump ne fa saboda hangensa ya ga cewa lokaci ya yi da zai tsara tare da ƙaddamar da farmakin soji mafi sarƙaƙiya a tarihi.
President Trump directed the most complex and secretive military operation in history, and it was a resounding success, resulting in a ceasefire agreement and the end of the 12-day war.
Samun nasarar waɗannan hare-hare shine dalilin da ya sa aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen yaƙin kwanaki 12.
Step back for a second.
Shugaba Trump ne ya yi wannan ƙoƙari domin ganin cewa an kawo ƙarshen yaƙin, amma kafin kawo ƙarshensa sai da muka tabbatar da cewa mun lalata ilahirin shirin nukiliyar Iran ta yadda ba zai sake yi wa duniya barazana ba.
Because of decisive military action, President Trump created the conditions to end the war, decimating, choose your word, obliterating, destroying Iran's nuclear capabilities.
Bayan tattaunawa da shugaban hukumar hana yaduwar makaman nukiliya ta duniya Rafael Grossi a safiyar yau, mun ƙara tabbatar da cewa hararin Isra'ila da na Amurka sun haifar da gagarumar barna ga cibiyar nukiliyar Iran.
No friend of the United States, or certainly Israel often. Here's the head of the UN Atomic Energy Agency this morning, Rafael Grossi. Enormous damage to Iran's nuclear sites.
Sakataren tsaron Amurka Peter Hegseth kenan. To majalisar dokokin Iran ta kada kuri'ar amincewa da janye ƙasar daga cikin yarjejeniyar da ta kafa hukumar makamashi ta duniya IAEA. Wannan matakin na zuwa kwana guda bayan soma aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Iran da Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump. Akwai yiwuwar matakin ya haifar da zazzafan martani daga ɓangaren ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka kan gaba da kuma Isra'ila, wacce ta yi barazanar sake kaddamar da hare-hare kan Iran muddin ƙasar ta ci gaba da ayyukanta na sarrafa wato makamashin nukiliya a wannan ƙasa. Al'ummar musulmi a faɗin duniya na gudanar da bikin sabuwar shekarar musulunci wadda yau ake matsayin 1 ga Almuharram na shekara ta 1447 bayan hijira. Sheikh Abubakar Abdulsalam Babban Gwale, malamin addinin musulunci daga Najeriya, ya yi mana tsokaci game da ranar.
Kamar yadda Ibn Khallikan ya rawaito a cikin Wafayatul A'yan, ya koro cewa Sayyidina Umar ya tara 'yan fadarsa da kuma masu faɗa a ji, ya ce musu: "Arrihu, ya kamata mu saka kwanan wata na tarihi." Sai suka ce: "Wa ma arrihu, da ka ce mu saka kwanan wata na tarihi, kamar ya kake nufi?" Sai ce: "Shay'un taf'aluhu al-a'ajim, wani abu ne da wa'inda ba Larabawa ba suke yi, su ce kaza ya faru a shekara ta kaza, a wata na kaza, a kwana na kaza." Sahabbai da wanda ke tare suna Umar suka ga cewa wannan abu ne mai kyau, sai suka yi haɗu suka yi abin da ake kira ijma'i, shine duka su ga bai saba wa addini ba kuma maslaha ce za a iya yi. To sai kuma aka shiga aka kutsa wajen tunanin, to idan za mu saka kwanan watan mu namu, da me za mu lissafi? To Larabawa tun musamman Adnaniyun, wanda su ne suka fi yaɗuwa a cikin Larabawa fiye da Kahataniyun, kai dangantakarsu zuwa ga Sayyidina Ismaila ɗan Ibrahim ta hanyar Adnan, baban Mu'ad kenan. To sai ya zanto su dama lissafinsu da lissafin wata ne, ba da lissafin rana ba ne. Shi kuma wata a duk shekara ana samun haihuwar jaririn wata sau 12, kuma ana samun faduwar jaririn wata sau 12.
Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ke na malami a Najeriya.
To shugaban Amurka Donald Trump ya sanar jiya Laraba cewa za a sake koma teburin sulhu da Iran akan shirinta na nukiliya wanda ya raunana sakamakon hare-haren da ƙasar ta kai. Yanzu kuma sai sharhin jaridu, muna tare da Hauwa Aliyu.
To barka da aiki.
A gaishe ke.
A yau sharhin namu zai soma ne da duba jaridar Premium Times da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya.
Haka.
Inda ta rawaito labarin da ke cewar tsohon daraktan kuɗi na kamfanin NNPCL Umar Ajiya Isa ya fa ƙaryata zargi na cewar hukumar EFCC ta kama shi.
Haka. To kin ji ai wato wasu irin kuɗaɗe ne aka ce sun sulale, ana zancen dala biliyan 7 da wani abu.
Ba shakka, biyo ba dangane da badakalar miliyoyin kuɗi ma za mu ce.
Wato kare kansa yake na.
Sosai kuwa.
Haka.
To jaridar dai ta kara da rawaito labarin da ke cewar sakamakon yawaitar hare-hare a yankin arewa maso gabas, wato yara ƙanana a jihar Sokoto, musamman a garin Giyawa da ke ƙaramar hukumar Goronyo, sun nuna rashin jin daɗi da dangane da yadda aka rushe musu cikar muradinsu.
Haka. To. To kai an lalata wato wuraren more rayuwa da suke buƙata.
Rayuwar da dai sosai kuwa.
Haka.
Jaridar Daily Trust ita ma da ake wallafa ta a tarayyar Najeriya ta ce an yi musayar wuta tsakanin jami'an rundunar soji da 'yan ta'adda a jihar Neja a safiyar yau.
Haka.
Biyo bayan 'yan ta'addan, wato bayan sun kai farmaki sansanin sojoji da ke Kwanan Dutse kusa da helkwatar a karamar hukumar Mariga.
Haka. Haka.
Jaridar dai ta ce an kashe 'yan ta'adda da dama yayin wannan hari.
Haka, aikin san an ce sun zo ne ɗauke da muggan makamai su 'yan ta'addan, saboda sai da aka yi amfani da sojojin ƙasa da na sama kuma.
Sosai kuwa. Sama aka shawo kan lamarin. To jaridar kwance shafin labarai na Afri News ta rawaito yadda aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin masu jin kai da kuma masu ƙin jinin gwamnatin Kenya da 'yan sanda.
Haka. Haka.
Sai dai rahotannin Amnesty International, kamar yadda jaridar ta rawaito, mutane 16 ne 'yan sandan suka kashe. A wani ɓangare, ministan harkokin wajen Kenya ya zargi masu zanga-zangar da yunkurin juyin mulki biyo bayan zanga-zangar
Kin san jiya 25 aka cika shekara cib da wata zanga-zanga da ta ɓarke, amma a wancan karon kusan mutane 60 suka mutu.
suka mutu ba shakka.
Haka.
Jaridar The Economist da ake wallafa ta a Ingila ta rawaito labarin da ke cewar shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai 27 sun haɗu a Brussels domin tattauna matsaloli da ke addabar yankin, ciki har da lafta haraji da Amurka ta yi ma ƙasashe, sai kuma kawo rikicin Gabas ta Tsakiya.
Haka. A kisan wannan rikicin shi yanzu ai wato shi ne ma mai ko ina ma. Kin san yadda batun yake barazana ga zaman lafiya da kuma tattalin arzikin duniya.
Sosai kuwa. Arzikin duniya ma baki ɗaya.
Sosai.
Jaridar Los Angeles Times da ake wallafa ta a California ta buga labarin da ke cewar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya amince da shirin gurfanar da shugaban Rasha a kotun tribunal.
Haka. To kin ji, a gaida Hawa Aliyu. To Najeriya za mu koma, inda yayin da ake bikin ranar yaƙi da sha gami da fataucin muggan ƙwayoyi, wato 26 ga watan Yuni. Wannan rana ta zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar barazanar rasa matasanta sakamakon yawaitar shan miyagun ƙwayoyi da suke haddasa musu lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai dai kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf, mahukunta sun ce suna iya bakin nasu ƙoƙari. Ga rahotonsa.
Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa fiye da kashi 14.4 cikin ɗari na 'yan Najeriya masu shekaru 15 zuwa 64 na amfani da miyagu kuma haramtattun ƙwayoyi, inda fiye da mutane miliyan 3 a Najeriya ke fama da larurar tu'ammali da mugun ƙwayoyi. Ɗahiru wani matashi ne da yake tu'ammali da mugun ƙwayoyi, kuma ya bayyana dalilinsa kamar haka.
Sunana barin mota, amma ga suna ɗaya ne, amma fikin da barin mota. A gaskiya ni maraya ne, kuma na rasa aiki, ko leburanci mutum ya fita ba wani abu yake samu ba. Kuma na yi niyya, mama ta yi karatu, suna rayu kullum. Na nema admission, na samu bakur registration, na ƙara samu na biyu an hana, na nema na uku an hana ni. Shi dalilin da ya sa na shiga cikin wannan halin.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar fasa ƙauri da amfani da ƙwayoyi wadda ya taimaka aikin ta'addanci da rashin tsaro, musamman a bakin gabar tafki Chadi. An yi imani cewa mayaƙan na Boko Haram da ISWAP na sayan miyagun makamai da kuɗaɗen da suka samu daga sayar da miyagun ƙwayoyi, bayan toshe sauran hanyoyi da suke samun kuɗaɗen shiga da hukumomi suka yi. Profesa Lawan Jafar ta yi malami na jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu ya bayyana cewa sakaci da aka samu.
Kan iyakokin ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi.
Tsakanin Najeriya da Nijar, hanyoyin shigowa banda waɗanda jami'an tsaro suka kafa gate, hanyoyi daban-daban daban sun kai wajen kusan 40 da wani abu wanda zaka shigowa Najeriya ba tare da jami'an tsaro sun ganka ba. Sannan kuma cikin wannan al'amari akwai gaskiya rashin gaskiya tsakanin su masu yin wannan abun da jami'an tsaro, sukan ba da kuɗi ko da an gani kuma a wuce.
Dr. Kole Shettima shine shugaban cibiyar raya ƙasa da demokaradiyya mai headquarter a Abuja, ya ba da shawarar yadda za a magance fatauci da yaduwar miyagun ƙwayoyi da ke taimaka ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
A yi ƙoƙarin a san na ne tushen wannan magunguna ɗin, kuma wanne irin haɗa kai za a yi da ƙasashen da ake fitowa da wannan magungunan da kuma kamfanonin da suke tanadar da wannan magungunan. Ba in ba haka aka yi ba, wannan masifan da muke ciki a lardinmu na Chadi ɗin nan, in ba mu sa'a ba za mu ci gaba da shi.
Hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi da sha gami da fataucin miyagun ƙwayoyi sun ce suna bakin ƙoƙarin su wajen magance matsalar. Honorable Zuwaira Gambo ita ce kwamishinar kula da harkokin mata da walwala a jihar Borno, ta ce kwanakin baya sun samu yara kusan 200 da suke tu'ammali da mugun ƙwayoyi.
Ƙanana ne amma fa suna shaye-shaye, amma alhamdulillah dama duk yaron da muka ɗauka so za a yi profiling ɗinsu ne, da an bincika za a duba lafiyan. To ta nan ɗin an yi test test test, an gane ma irin ƙwayoyi da suke sha. To a haka ɗin a hankali ana bin su hankali ana musu nasiha, wallahi tallahi ba yaron da yake sha'awan ma ya sha abu.
Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe da ke zama shugaban ƙungiyar gwamnonin da ke bakin gabar tafkin Chadi, ya ce suna sane da wannan matsala kuma suna yin dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi.
Yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna duka bayan tsaron, saboda ko da ma rashin tsaron yawanci akwai kwayan a ciki da sauran abubuwa da bara a rasa ba. Abubuwa ne da duka a tsare suke, insha Allah kuma za mu bi saboda fa'idantuwan al'umman da suke wannan yanki.
Yanzu haka kuma hukumomi da ke yaƙi da sha game da fataucin miyagun ƙwayoyi sun himmatu wajen faɗakar da mutane a tashoshin motoci da kasuwanni da makarantu domin ilmantar da mutane illar da fatauci da tu'ammali da mugun ƙwayoyi yake yi a tsakanin al'umma. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To yau ake cika shekaru 80 da rattaba hannu a kan yarjejeniyar ta samar da Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudana a birnin San Francisco na Amurka a ranar 26 ga watan Yuni shekarar 1945, kafin majalisar ta kafu domin fara aiki a watan Oktoba wannan shekara. Bikin cika shekaru 80 ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar mai wakilai 193 ke fuskantar ƙalubale da dama waɗanda suka hada da makomarta ko kuma ci gaban tasirin ta baki ɗaya. Domin tattaunawa akan rawar da majalisar ta taka da kuma kalubalen da take fuskanta, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Haruna Yarima na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ga kuma yadda zantawa ta gudana.
Ambasada Abubakar Cika, ko me zaka ce akan waɗannan shekaru 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya?
To bisa gaskiya a duk abin da an ka shekara 80 ana yi, dole akwai abubuwa waɗanda ya zan ake ganin an yi nasara a kansu, kuma akwai wasu abubuwa waɗanda ya sa ake buƙatar gyara gare su. A lokacin da an ka kafa wannan ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi rawar gani gwargwado har dai wajen sasanta rikita tsakanin ƙasashe da ƙasashe tun ba gada yaƙin duniya na biyu ba. Sannan kuma akwai sulhu waɗanda ya zanta tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Sannan kuma akwai 'yancin kai waɗanda ya zama Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka na wajen samun wasu ƙasashe irin su Afirkan, ƙasashen Afirka da ƙasashen Asia da ya zan sun kai ruwa sun kai tsaki wajen samun su 'yancin kai. Kuma sun yi ruwa ƙwarai da gaske wajen irin kai ƙarshe na launin fata har dai irin South Africa. Sannan kuma ta yi ƙoƙari wajen sasanta rikita tsakanin ƙasa da ƙasa, sannan tsakanin kuma al'umma na ƙasashe, har dai irin yaƙin basasa wanda ya zama yake faruwa tsakanin al'umma ƙasa da ƙasa, har dai irin su Sudan, irin su Afghanistan, irin hammanan gare mu Najeriya lokacin da mun kai yaƙin basasa. To amma bisa gaskiya mutane da yawa suna ganin kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Me yasa ka ce haka?
To abin da yasa yanzu kaga akwai a na ɗai akwai zalunci bisa ga tahiyar da ita ainihin kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda yanzu misali tun daga waɗannan wanda ke bisa ga kujerar naki, in ka diba yawan su gaba ɗai su nawa ne? In ka diba yawan al'umman mutanen duniya, ya dace yau a ce irin Indiya Wadda ya zan ainihin jama'a waɗanda a cikinta ya hidu waɗanda a cikin yammacin duniya. Ya dace a ce yau irin Afirka baƙar fata babu ko guda cikin wannan majalisa wadda ya bisa kujerar naki. To irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da ya zan mutane suna ganin kasawa da ya zan shekara da shekaru ana waƙe, ana cewa za a yi, za a yi, har yanzu ba a yi kuma babu rana.
Kana ganin ana iya yi wa majalisar garan bawul domin ganin ta dawo da karsashinta kamar yadda aka santa a baya?
Eh to, bisa gaskiya abu ne bai wuya, amma kuma yanzu da ya zan kowane ƙasa ta duniya ba wadda ba san incin kanta ba. In dai a zauna ne a yi magana bisa gaskiya tsakanin da Allah ana iya yi, amma kuma ya danganta bisa ga abubuwan da ka tasowa yanzu. Don yanzu kaga waɗannan wanda an kai shekaran jiya, wanda an kare jiya tsakanin Iran da Isra'ila.